مما يجمعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah Ta'ala akan dukkanin ihsanin shi. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan datarwar shi da kuma ni'imomin shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mafi girma akan kowa, akan komi. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara yaban shi, muna jinjina mishi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah a fake da kuma a bayyane. Za mu rabauta da aljanna da kuma ƙari, shine yarda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Ta'ala yake cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, gaskiyar jin tsoron Allah. Kada ku yarda ku mutu sai kuna musulmi. Allah Ta'ala ka samu daga cikin musulmi. Ya ku bayin Allah, mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ya cika mana wannan ni'ima ta azumi da ni'ima ta salloli. Na roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi dukkanin ayyukansu na alkhairi a cikin wannan wata, a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda suka azumci wannan wata, suka yi tsayuwa a cikin wannan wata, suna masu imani, suna masu yi dan Allah shi kadai, suna masu neman sakamako a wajen Allah shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman sakamako a wajen Allah shi kadai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya tsaya a cikin wannan wata na Ramadan yayi sallah ta dare ko tarawihi ko tahajjud ko qiyamul layl, yana mai imani, yana mai neman sakamako a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah Ta'ala ya gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Ya ku bayin Allah, wasiyar mu a wannan yini mai girma, wannan yini mai albarka, shine mu zamanto masu bayyana farin ciki da murna da jin daɗi da bushasha ta fuska saboda cikar wannan ni'ima ta azumin wannan wata da kuma riskar wannan idi mai albarka da Allah Ta'ala ya ba mu dama. Allah Ta'ala yake cewa, ka ce musu da falala da rahama da Allah Ta'ala ya muku, ku zamanto masu farin ciki. Wannan shi yafi komai alkhairi a cikin abin da kuke nema a cikin wannan duniya. Ya ku bayin Allah, mu nemi kusanci zuwa ga Allah Ta'ala a cikin wannan kwanaki, musamman wannan rana ta Idi, ta hanyar nuna farin ciki da kuma morar abubuwa wanda Allah Ta'ala ya halatta mana, da kuma yalwata ma iyali da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki daga kyaututtuka da sadaka da dukkanin ayyuka na alkhairi, domin mu shigar da farin ciki a cikin rayuka da zukata na musulmi, na daga 'ya'yanmu da matattakinmu da sauran makusanta da abokan arziki da 'yan uwa na musulunci. Ya ku 'yan uwa musulmi, yana da kyau ga kowane mumini a cikin wannan rana ya zamanto mai yin afuwa, ya zamanto mai yahewa, mai kau da kai da mantawa daga dukkanin wasu kusakuri da suka gabata tsakanin shi da 'yan uwan shi musulmi, ya yafe musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son masu afuwa, masu yahewa. Allah yake cewa, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu yi rige-rige, mu yi gaugawa zuwa ayyuka wanda za mu samu yarda Allah, mu samu shiga aljanna Allah wadda Allah Ta'ala ya tanadi. Sai ya bayani cewa ya yi tanadinta ne ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Daga cikin sufofi da alamomi na masu tsoron Allah, Allah ya ce wal afina anin nas, su ne masu afuwa, masu yahiya, masu kau da kai, masu mantawa da wani kuskure dan uwansa ya musu, sai su yahe su manta. Allah Ta'ala yana son masu kyautatawa, su ne masu yahewa. Ko an neme ka ko ba a neme ka ba, an neme ki ba a neme ki ba, yar uwarki ta miki kuskure, dan uwanka ya ma kuskure, ka yafe mishi dan kai ma Allah Ta'ala ya yafe maka. Allah Ta'ala ya kira mu a wani waje yake cewa ku yi afuwa, ku yahe, ku kau da kai, ku manta. Ku ba kwa san Allah Ta'ala ya gafarta muku? Allah Ta'ala ya gafarta mana. Ya ku yan uwa musulmi, a cikin wannan kwana, wato kwanaki ne na sada zumunta. Allah Ta'ala ya sa mu daga cikin masu sada zumunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadar da zumunta da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawan maƙwabtaka, kyautata maƙwabtaka, yana daga cikin abin da yake raya al'umma.
Rayu cikin albarka da arziki da wadata, kuma yana daga cikin abin da ke ƙara ma bawa tsawo a cikin shekarun shi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi. Al'allama Albani ya bibiyi hanyoyin hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ba mu labari a cikin wani hadisi, yake cewa mafi alkhairin sadaka, sadaka da kama dan uwanka na jini. Shi kuma mutum ne wanda yake shu'umi, mai wuyar sha'ani, mai wuyar al'amari, amma kai sai ka kau da kai, ba ruwanka, ka yi dan Allah, ka yi dan zumunci. Ma'aikin Allah ya ce babu sadaka wadda ta kai wannan. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, al'allama Albani yake cewa hadisi ne ingantacce.